Jama'a, ta ba mashi a tashi a gaisa da shi. Injiniya Nura Khalil, ina mata kyafa kowa an kai ne, muna maka da zuwa. Masha Allah.
Mu a jihar Katsina ba mu da wakilci. Kamar a ce ne an je aikin haji, a ce babu mutanen jihar Katsina a hawan Arfa. To, wanda bai san darajar ilimi ba, dama yaya za ya so ɗan wani ya karatu? Idan aka dubi gwamnatin da duk abin da ke zagaye da ita, babu mamaki don an sa yaranmu cikin wannan hali. Albishir da gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso ta yi ga dukkan samari da matasa duk faɗin Najeriya, daga yanzu babu sauran wani kuɗin jarabawa da yaro zai biya domin ya zauna jarabawa. Tun daga NECO har zuwa WAEC har zuwa JAMB. Kuma wannan JAMB ɗin da ake yi domin shiga jami'o'i, gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso za ta ba da tsawon shekara 4. Idan ka yi wannan shekara ba ka samu ba, sai ka sake wata shekara ba, za ka iya amfani da wannan sakamakon tsawon shekara 4. Mu kuma a matakin jiha muna ba da tabbacin cewa waɗannan samari 70,000 wanda ba samu suka zauna wannan jarabawa ba, matakin farko da za mu fara yi shine nemo su da zakulo su duk inda suke. Gwamnati za ta biya kuɗaɗen da za su je su zauna su wannan jarabawa insha Allah. Sai 'yan kasuwa da manoma. Noman nan, mu ne muka shahara a noman masara a Najeriya, kuma mu ne muka shahara a noman auduga a Najeriya. Amma sakamakon matsalolin tsaro, manomanmu sun samu kansu cikin wani hali. Shanun ma da ake hudar da an sace, noman ma bai yiwa. Wasu wuraren sai an tara kuɗaɗe an kai ma 'yan ta'adda sannan suke bari a yi noman. Wanda kuma suka yi noman, kamar yanzu kaka ta yi, ana so a fidda hatsi, sai an sake yin wani haraji, an tara kuɗi domin su je su kwashe amfanin gonansu. Wasu kuma sun an so koda sun kwashe amfanin noman sun kawo shi gida, sai kuma a biyo su gidajen kuma, ko dai a ƙona rumbunan ko kuma a kwashe hatsi. Waɗannan abubuwa, insha Allahu, gwamnatin jam'iyyar NNPP daga 2023 za ta yi maganin waɗannan matsaloli. Ba ƙarshe, ina so yi kira ga ciyamomi na ward ward da ciyamomi na ƙananan hukumomi. Idan Allah ya sa kun koma gida, kowane ciyaman na ward tare da masu taimaka mashi na wannan ward, ku fidda mana sunayen mutane muhimmai wanda idan mun zo zagaye na kamfen ward ward za mu gana da su.